بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة الله وسلامه وتبريكاته عليه أفضل الصلاة والتسليم. بالأمس بدأنا بالفصل في قوله: ومن أصول أهل السنة التصديق بكرامات الأولياء وما يجري الله على أيديهم من خوارق العادات في أنواع العلوم والمكاشفات وأنواع القدرة والتأثيرات، كالمأثور عن سالف الأمم في سورة الكهف وغيرها، وعن صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين وسائر فرق الأمة. Cikin karamomi da aka samu na bayan Allah waliyai, wanda an samu a cikin sahabbai, an samu a cikin tabi'ai, an kuma samu a cikin sauran wato firƙoƙi na al'umma, bayan Allah waɗanda suke su ba sahabbai ba, su ba tabi'ai ba, amma Allah ya ware su, ya girmama su da wasu karamomi da kuma ya ɗaukaka su, kuma ya bayyana a iya samun su a kowane lokaci. Wa hiya mawjudatun fiha ila yawmil qiyamah, wa hiya yani al-karamat mawjuda a cikin wannan al'umma ila yawmil qiyamati. Shi kansa Ibn Taymiyya yana da karama ko tare da mutanensa. Idan an karanta tarihinsa za a ga haka ɗin. Faslun. ثم من طريقة أهل السنة والجماعة أتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا، واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. ويعلمون أن أصدق الكلام كلام الله. Wannan fasli ne da yake magana akan ɗariƙatu ahli sunnati wal jama'a. Ma'ana hanyar ahli sunna wal jama'a shine biyayya ga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aqida da kuma alqawl wal amal, i'tiqadan, ƙudiri da abin da za a faɗa da kuma abin da za a aikata. Abin da kai rawaito daga manzon Allah kala kala ne. Akwai maganganunsa, akwai aikinsa, akwai ikirarinsa. Ahlus sunna duka suna bin wannan, suna imani da shi. Yattabi'una ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yuqirruna ma qarrarahu alaihi salatu wassalam wa yaf'aluna ma fa'ala sallallahu alaihi wasallam. Wannan asli azim wa babun kabir min abwabid din. Yana daga cikin usul ahli sunnah wal jama'a ittiba'u as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar. Ahli sunna na ƙwarai ya gina addinin sa ne akan bin magabata, as-sabiqin al-awwalin, su ne cikin sahabbai, al-muhajirin wal ansar. Kaga sabanin Shi'a waɗanda su kuma yaƙa da faɗa suke da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ahlus sunna ƙwarai Sifarsa shine yana ƙoƙarin ya san me sahabbai suka rayu a kai, kuma ya yi biyayya ga abin da suka yi umarni da shi, kamar yadda Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin", hadisin Ahmad da Tirmidhi. Haka kuma Ahlus sunna yattabi'una wasiyata Rasulillah. Wannan ataf ne min atf al-khas ala al-am kenan, bin wasiyar Annabi. Me wasiyar Annabi din? Alaikum bi sunnati, kalmar alaikum tana nufin ilzamu, ku yi riko da sunnata, wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Nan aka shigar da sahabbai da kuma hanya da sunnar halifofi shiryayyu masu shiryarwa na bayana. Tamassaku biha, tamassaku biha ana nufin shaddu biha, ku yi riko, ku ɗaure, ku kame. Wa addu alaiha bin nawajizi, ku ciza da bakinku da haƙware masu ƙarfi. Ay imsaku alaiha bin nawajizi al-arba, ku riƙe da haƙwaren kunnen masu ƙarfi. Duk abu mai muhimmanci da tsada ba a riƙe shi da hannu kaɗai, sai an hada da baki. Shi sa aka ce wa addu, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajizi wa iyyakum wa muhdathatil umur. Annabi ya ce iyyakum, ku nisa, ku kiyaye da bin kirkirarrun abubuwa. Harrada ala tamassuki bima taqaddama min sunnatihi wa sunnati khulafa'ihi ar-rashidin wa hadhara mimma uhditha ba'dahu sallallahu alaihi wasallam min al-bid'a wal khurafat mimma yuta'abbadu bihi. Dukkan abin da bai zamanto a zamanin Annabi ba, lam yakun fi zamanihi alaihi salatu wassalam, وكذلك لم يكن في زمن أصحابه رضوان الله عليهم، ولم يكن في زمن السلف الصالح والصدر الأول، وهذا بدعة، بدعة محضة. Duk abin da Annabi bai ba waɗannan ƙurun ɗin ba su ba, ya zama bid'a. Law kana khairan la sabaquna ilai, da alheri ne da sun riga mu yi. Shi yasa ce ittabi'u wala tabtadi'u, inji Abdullahi dan Mas'ud, faqad kufitum. Ku bi, kar ku kirkira, dan isan muku duk abin da babu shi a cikin Alqur'ani. Walam yakun min al-ma'thuri, baya cikin abin da aka asarto aka ruwaito an Annabi alaihi salatu wassalam, wala an sahaba wala an tabi'in ridwanullahi alaihim. Haka as-sadr al-awwal, wannan yana cikin min al-bid'ah. Shi yasa ya ce fa inna kulla bid'atin dalala. Bid'a, duk wata bid'a da ka sani bata ce, babu wata bid'a kyakkyawa. In dai bid'a ce, in dai bid'a ne, abu ne sabo aka kirkire shi, to bata ne. Aka Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, riwayar Nasa'i. Haka ai yanzu Ahlus sunna ya'lamuna anna asdaqal kalami kalamullah. Su sun sani cewa zancen da yafi kowanne gaskiyar zance shine zancen Allah. Wa man asdaqu min Allah qila, wa ya kai Allah gaskiyar zance? Wa man asdaqu min Allah haditha, ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance. To Ahlus sunna sun yadda afdalul kalam, asdaqul kalam kalamullah. Lida la yufaddiluna kalama ghayra Allah ala kalamillah. Duk sunna dan sunna magana Allah ita ce gaba. La yufaddiluna kalama khalqihi alai ala kalamihi. Kamar yadda ka san Allah ya fi halitta, fadlu Allah ala khalqihi, haka kuma Ahlus sunna suke ganin maganar Allah ta fi maganar dan adam. Kun gane ko misalin? Kamar yadda ka yadda Allah da kansa ya fi halitta ko, to haka kuma maganar Allah nan ta fi halitta, ta fi maganar halitta. Bayan wannan, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadihu shiriyar Annabi alaihi salatu wassalam ita ce khairul hadi.
Babu shiriyar wani malami da ta kai ta annabi, babu shiriyar wani malami da ta kai ta manzan Allah, babu, ba a yi ta ba. Hadiyuhu wa siratuhu, shiriyarsa da sirarsa, khairul hadi kuma khairus sira, fala hadiya wala sirata khairun min hadi wa sirati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ahli sunna wa yusiruna kalam Allah ala kalam ghairihi min kalami asnafin nasi, suna fifita, shine yusirun, suna fifita maganar Allah akan maganar wani Allah, shine kalamu asnafin nas, maganar sinfi sinfi na sauran wato mutane. Ba sa kwatanta maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da maganar wani Allah ka'inan man kana. Har yanzu Ahlus sunna, wannan jama'a duk aqida Ahlus sunna ne, kuma yajibu alayka an tasira alayhi idza kunta sunniyan. Wa yuqaddimuna hadiya Muhammadin ala hadi kulli ahadin, suna gabatar da shiriyar manzon Allah akan shiriyar kowane mutum, kowaye. Ba maganar wani shehi ko wani wali ko na akar makalla ko wani Imam. Taqdimu hadi nabi sallallahu alaihi wasallam ala hadi kulli ahadin min usuli ahli sunnati wal jama'a. Ba sa damuwa da shiriyar wani kowaye. ولهذا سموا أهل الكتاب والسنة. Shi sa saboda wannan ba sa fifita maganar wani akan ta Allah, to shi sa aka ce da su su ne Ahlul kitabi was sunna, masu bin alkitab, alladhina yu'thiruna kitab Allah wa sunnat rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ghairihima. Wa summu ahlul jama'a, kuma shi yasa aka ce da su ahlul jama'a, li'anna al-jama'a hiya al-ijtima', saboda an ce jama'a ana nufin haɗuwa, wa didduha al-furqa, kishiyar jama'a shine rarrabuwa. Yajma'uhum shay'un wahid wa huwa qawlullahi wa qawlu sallallahu alaihi wasallam. Yajma'uhum shay'un wahid wa huwa al-haqq. Ahlus sunna yajtami'una ala al-haqq, lidha sumu Ahlus sunnati wal jama'a, ya'khuduna bil kitabi was sunnati, وكذلك يمنعون مما منع الكتاب وكذلك ما منع السنة. وإن كان لفظ الجماعة قد صار اسما لنفس القوم المجتمعين. ابن تيمية ke ko da yake lafazi na aljama'a ya gudana ana nufin alqaumul mujtami'in, duk mutanen da suka haɗu akan wani abu ana ce su jama'a. Yanzu ko ɗin nan jama'a ne, masu sai da ruwa ƙungiyar su jama'a ne, ƙungiyar 'yan acaɓa jama'a ne, ƙungiyar 'yan yalon bello sun wa jama'a ne. Dalilina ne ko kasirina su ne jama'a. An ambaci Annabi Ibrahim shi shi kadai al'umma jama'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikina shakiran li an'amihi. Yace amma wal ijma'u huwa al aslu thalith alladhi yu'tamadu alayhi fil ilmi wad din. Ijma'i, haduwar malamai akan wata matsala, shine tushe na uku bayan alkitabu, bayan as-sunna, to sai al-ijma' shine tushe na uku a wajen Ahlus sunna wanda ake dogaro a kansa a wajen ilimi da addini. Waɗannan hadhi al-usulu thalatha allati ijtama alaiha Ahlus sunnati wal jama'a, yani alkitab was sunna wa ijma'il umma. Kowane ɗaya daga cikin su hujja ne. Alkitabu hujja, was sunnatu hujja, wal ijma'u hujja. Kamar yadda Allah ce man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wanda ya jayayya ya saba manzo Allah bayan shari'a da ta bayyana gare shi, kuma malu shahid, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wa yattabi ghayra al-ijma'. Sabilil mu'minin na sahabbai, To za mu jibinta masa abin da ya jibinta, za mu shigar da shi jahannama, tir da makoma irin ta jahannama. Wahum su Ahlus sunna yazinuna bi hadhihi al-usul ath-thalatha jami'a ma alaihi an-nas, suna auna waɗannan jami'a ma alaihi an-nas, duk abin da mutane suke kai, to Ahlus sunna suna auna su ne akan waɗannan abubuwa guda uku: min aqwalin wa af'alin batinatin aw zahira, na daga maganganu da kuma ayyuka na ɓoye ko na fili. Duk wani abu da ka sani ana ɗora shi akan wannan skeli guda uku ne. Duk wanda kaga ana magana yana laliman wani abu ba alkitabu wa sunna ba, to kaka bata lokaci da shi. Mimma lahu ta'alluqun bid-din, cikin abin da yake da alaka da addini. Wal ijma'u alladhi yandabitu huwa ma kana alayhi as-salaf as-salih wa ba'dahum kathur al-ikhtilaf wa intasharat al-umma. Ijma'in da ake indibatin sa, ake iyakance shi, in an ce ash-shay'ul mundabit, abin da yake da tsari za a iya bin sa a yi riko da shi, kuma wanda ake magana shine ijma'in da salafu salih suka yi, magabata na ƙwarai. Amma bayan su an samu saɓani da yawa, addini ya shiga cikin ruɗu, wantasharatil umma, kuma al'umma ta yaɗu da yawa, an babbazu. So ba za a dogara da saɓanin nan ba, a koma asali. Garuruka sun yawaita, amsarul Islami shahira, so ba zai zama tura rabuwan nan da aka yi zama hujja ba. Faslun. Thumma hum ma'a hadhihi al-usul, bayan waɗannan tushe jama'a cikin sifofi na Ahlus sunna, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Duk Ahlus sunna inda yake yana umarni da kyakkyawa kuma yana hani akan munkari. Alama ne ta gane Ahlus sunna yana damuwa da faɗakar da mutane, da'awa. Hadi usulun azima, umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Al'umma taftaqiru iftiqaran aziman ila al'amri bil ma'rufi wan nahyi ani al munkari. Al'umma tana buƙatar a ɗora ta akan abin da Allah yake so. Al ma'ruf ma urifa bi shar'i annahu yanbaghi an yu'mala sawa'un min al wajibi aw min al mandub. Suna hani akan munkari. Al munkar ismun ne li kulli shay'in urifa min ash-shar'i wal aqli qubhuhu. Abinda aka san shi a shari'a da hankali cewa mummunan abu ne. Duk abinda shari'a ta yi inkarinsa, hankali ya yi inkarinsa, to ya zama munkari. Haka kuma kullu mastahsana shar'u wal aqlu, wannan ya zama ma'ruf. Kenan al ma'ruf ismun ne li kulli shay'in urifa min ash-shar'i wal aqli husnuhu. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar abubuwa ne guda biyu. Malamai suka ce babu ne azimun, babbar ƙofa ce min abwabil jihad, na kofofin jihadi, kuma yana da matsayi a cikin addini. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuntum khayra umma ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Almunkar kuma a shari'a shine duk abin da shari'a ta hana shi, kamar yadda na faɗa. Me a azamul munkari? Ashirk wal kufr. Duk munkari a duniya ke biyo bayan ashirk wal kufr, azamul munkar. To menene a'lal ma'ruf? At-tauhid. A'lal ma'ruf. Ku gane wani abu. Ya'muruna bil ma'rufi, Ahlus sunna ya amruna bit tauhid, yani ala sadara, farkon ma'ruf. In an ce ma me wani abu ne fi kowanne ma'ruf? At-tauhid. Sannan wa yanhauna 'anil munkar. Menene a'lal munkar? Ash-shirk wal kufr. Kenan kullum Ahlus sunna ya'muruna bi iqamati at-tauhid wa yanhauna 'anil kufri wash shirki waz zandaqati. Sifa ce mai kyau. To sai kaga malami yana tutiyar shi sunna ne, amma bai damu da faɗa akan shirka ba. Sai a ƙyale mutane, a ƙyale mutane, ƙyale su, koya musu wani abu ba. To ya za a ƙyale su ba su da tauhidi? Kalmu kalla. Wannan yana da kyau mu gane. A'la al-ma'ruf at-tauhid, adana al-ma'ruf al-mustahabbat. To har mustahabi ahli suna sa umarni ayi. Allahu akbar. Kenan ma'ruf din darajat ne, mataki mataki ne. Akwai arkanuddin, kamar irin bayanin tauhidi kenan ko? Akwai abubuwan da suke wajibai ne, akwai mandubai, shi ma mataki mataki ne. To Ahlus sunna yahtammuna bi a'lahu at-tauhid, suna umarni da tauhidi, suna farlanta mutane lalle a kaɗaita Allah, in babu tauhidi ba inda za a je. Sannan an sauko ƙasa imani ya nuna, kuma ana umartar mutane har da musahabi. Sannan suna hani akan shirka asgharihi wa akbarihi. Kuma Ahlus sunna duk inda yake na inkarin shirka, babu shi ba shirka sam. Duk abu na shirka suna hani akai, suna hani akan kaba'ira. Alama tujibu shari'a, akan misalin abin da shari'a take wajabta shi. Sai abin da shari'a ta ce ayi, kuma ba sa kawo abu da ka kenan. Kenan wannan umarnin nasu ba mutlaq ba ne. Al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar din ba wai alal itlaq ba ne, alama tujibu shari'a, sai akan abin da shari'a ta wajabta ko ta ce ayi. Amma duk abin da yake ba shari'a ba ne ba ruwan su da shi, ko ba ka ba ne? Yawwa. Kun ga yanzu misali khawarij sun yi umarni da al-ma'ruf, amma hatta innahum jawazu hadda, sun wuce kona da iri har suka halatta mutane al-khuruju ala al-a'imma, suka ce a fito na fito a ɗauki makami a yaƙi shugabanni. Suna sallah, suna azumi, ya amuruna bil ma'ruf ko suna umarni da kyakkyawa, amma jawazul hadda hatta innahum amaru ma la tujibu shari'a. ليش؟ لأنهم أوجبوا على الناس الخروج على الأئمة، الخروج على السلطان والقتال بالسلاح. Suka fara umarni da yaƙi da makami da faɗa da shugabanni. To kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa suka ce al'amru bil ma'ruf yana ɗauke da wasu turaku guda biyu. Dole ne al'amru bil ma'ruf ya zama yana da abu guda biyu: al-ikhlas wal mutaba'a. Na farko dai ayi don Allah, sannan kuma za a yi shi ne irin yadda annabi ya yi, ko ba ka ba ne? Irin yadda annabi ya yi, al-ikhlas wal mutaba'a. Duk wanda babu da ikhlasi, bai da ikhlasi, bai da mutaba'a, to zai zo da ra'ayi. Duk wanda bai wannan ba kuma zai zo da bid'a, kamar irin yadda mu'tazilawa suka yi da khawarijawa da yan jahmiya da murji'a da sauransu. Kenan abin da zai yi mutum kaidi shine takaituwa da bin sunna, kuma shine fassarar alama tujibuhu ash-shari'a. Da yawa akwai wanda suke umarni da wani abin da shari'a ba ta ce ai ba. Da yawa akwai abin da suke wasu suna hana wani abu, abin da shari'a ba ta hana ba, kharijun an qaid. Kenan fala yuzalu fi dini wala yunqasu, kada a zo a shigar da wani abu daban. Ahlus sunna wa yarawna iqamatal hajji wal jihadi, Wal jam'i ko wal juma'i wal a'yadi ma'al umara'i abraran kanu aw fujara wa yuhafizuna ala al jama'at wa yarawna kadhalika. Ahlus sunna yarawna, daga cikin aqida Ahlus sunna suna ganin ai hajji. Kun gane? A iqamatul Hajj, hajji rukunin ne min arkanil islam. Ayi hajji tare da shugabanni, a biya kuɗi a ji hajji ko a hau abun hawa a ji. Wal jihad, sannan Ahlus sunna suna yin jihadi kuma sun yarda da jihadi kuma suna kira ayi jihadi wanda ya cika sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki. Manzo Allah yana cewa al-jihadu wajibun alaikum ma kulli amir barran kana aw fajira, hadisin Abu Dawud. Jihadi wajibi ne akan ku tare da kowane shugaba, shugaban nan mai bin Allah ne ko fajiri ne. Abin da ake nufi da jihad shine a nan jihadu a'da'ullah, jihadul kuffar, ba jihadul muslimin ba, jihadul mushrikin ba jihadul musallin ba. Okay, jihadi ana jihadin kafirai ne, shi ma kuma da ka'ida, ba haka kawai ake zuwa afka mutane a ta kashe su ba. Su shi sa wasu ke ganin wai Ahlus sunna kamar suna kin jihadi ne, ba su yadda da jihadi ba, su kuma matsorata ne. Sannan wal juma'a, Ahlus sunna sun yadda da yin juma'a, sabanin yan shi'a. Juma'a ba wajibi ba ne a kansu sai in amir ko Imam ya bayyana. Iqamatul juma'a ma al-a'imma kenan, da yin sallah tare da a'imma din, shugabanni jagorori, kuma yin sallah a bayan su wajibi ne ko da ku fasikai ne fajirai, a ji abi sallah. Tasihhu salatu khalfahum, idan suna da masallaci guda kuma shugabanka amir ɗinka sarkinka shi yake limanci, to sai ka je ka bi shi. Ina fata ana fahimta. Juma'a aka ce sallar juma'a, amma kam salawat tunda mutane a rarraba suke a masallatansu ba a ce dole sai ka je masallacin amir ba. Me yasa aka ce aje a yi juma'a tare da amirai da shugabanni? Dan kada a samar da rabuwar kai. Matuƙar suna sallah ko da suna fasikanci, a je a bi su haka. Haka nan sallolin idi, al'ayadu ma al'a'imma, ana yin sallah tare da al'a'imma wa ma al'umara, tare da ainihin amirai, saboda a wancan lokacin su suke yi wa mutane limanci. Yanzu Allah ya kuɓutar da mu ba su suke limancin ba. Amma a daɗin abraran kanu au fujjara, malaman suna sun ba da fatawa lalle a bisu. Shin shugabannin nan masu bin Allah ne ko fajirai ne? Ahlu suna ya rauna iqamata zalika, tuqa ne, masu taqwa ne. To in an yi sallar falahum walin nas, suna lada mutane suna da shi. In sa zama sun shugabannin ku suka zama abrar, masu bin Allah, to wannan kuma min fadlillahi wa rahmatihi alaikum ne. Kuma suka zama to fajirai ne, Allah ya ba ku shugabanni fajirai, malamai suka ce zunubin ku shi yasa Allah ya dora muku shugabanni irin ku. Kuna gane kuwa? Kama takunu yuwalla alaikum, yanda kuke haka shugabannin ku suke insha Allah. Wasu ku ne suke jawo wasu. Idan kuna so ku samu shugabanni ƙwarai masu bin Allah, ba mazinata ba, ba yan giya ba, to kuɗin ma ku daina zina, ku daina shaye-shaye, ku daina giya. Idan kuna so a baku shugabanni waɗanda suke ba azzalumai ba, to ku rage zalunci, kar ku goyi bayan zalunci. Ba mutane su wayi gari ƙarya suke fi so, zalunci suka fi so, suka fi goyon baya, kuma amma suna zuwa su zagi shugabanni su ce ba na ƙwarai ba ne. Kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka ake shugabantar muku da shugabanni. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kina almuslimuna yusharikuna al-umara fi ta'a, fi birrihim wa salatihim wa a'malihim as-salihah. Bai kamata kuma su yi tarayya da su fil ma'asi ba.
Amma sallah bayan dan bid'a fa, idan dan bid'a ne da bid'arsa lam tusilhu ila al-kufri, bid'ar bata kai shi zuwa kafirci ba, kuma ana jin tsoron idan ba a bi shi sallah din ba za a iya samun matsala, fitina za ta faru, to sai a je a bi shi tunda dai ba kafiri ba ne. Amma dai lamarin juma'a ya fi ƙarfi zuwa juma'a. Yan Ahlus sunna suna muhafaza da kiyayewa da yin sallah tare da jam'i da mutane, sabanin yan shi'a. Su yan shi'a jam'i ba dole ba ne a wajensu, sai dai in a yi a bayan ma'asum imam kenan. Shi yasa za ka gani yan shi'a ba su masallatai da wahala, sai dai dan taqiya a wani wurin da suke da ƙarfi sosai. Amma su cewa suka yi kurabu da sunna su je su yi ta masallatai. Su sallar jam'in ma ba dole ba ne dama a wajen su, kai ne masallaci ya dame ka. Jam'i yana zamantowa dole a wajen su idan akwai imam ma'sum, idan limamin garin imam ma'sum ne, to sai a je a yi jam'i. To shi ba ka taɓa ganin su da wani masallaci suna abin nan, su daman parasite ne a makale suke kawai, sai dai su je masallatan mutane su yi sallah haka dai kawai dai taqiyatan, dan shi ma kada a ce ba a ganin su a masajidul muslimina, a ƙi karɓan aƙidar su. Ina fata ana fahimta. To Allah kiyaye. Ahlus sunna yuhafizuna al jama'at wa yadinuna bin nasihati lil umma. Ahlus sunna suna yin addini da nasiha li jami'il umma. Abinda ake nufi nasiha a nan, wato khulusus sarira, ya zamanto sirrin mutum wato a tsarkake yake. Suna zama da mutane da zuciya ɗaya kawai, shine wa dinuna bi nasihati. Zuciya ɗaya, babu raba kafa, babu taqiya, babu nafirci. Zukatan Ahlus sunna khalisatun min al-ghilli wal hiqdi wad daghli wal hasadi, safiyatun tahiratun naqiyatun tayyiba. Rayukan Ahlus sunna sa'iyatun fil khairi lil muslimin, kuma sa'iyatun fi daf'i sharri 'anil muslimin. Aqidar Ahlus sunna kenan da zukatansu, haka ake so ka zama. Assalamatu min al-ghish wa bazl al-majhud, kyakkyawan zuciya, taimakawa mutane shine ke taimakawa a samu salamatul qasdi sauransu. Ahlus sunna yadinuna bin nasihati ala jami'il muslimina ammatihim wa khassatihim fi dinihim wa irshadihim wa hidayatihim wa inqadhihim min al-muhlikati, وكذلك السعي لهم في ذلك ومحبته لهم. Rayuwarsu da maslaharsu gaba ɗaya. Wannan gaba ɗaya shine zai nuna maka ma'anar addini an-nasiha. Sai suka ce gawa, sai Allah sai annabi ce lillahi wa likitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina, sai ce wa ammatihim. Hadisin Muslim. Ahlus sunna ya'taqiduna ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil-mu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da dan uwansa mumini, annabi ya ce kamar gini ne, wannan ginin yashuddu ba'dahu ba'da, sashinsa yana taimakon sashi, sashinsa yana karfafan sashi. In ni mumini ne, kai ma mumini ne, ya kamata mu taimaki junanmu. Ba wai ka samu ka gudu ka banna wahala ba, ko ba wai dan ka samu kana bakin cikin me yasa na samu ba, ko ba wai dan ka samu ci gaba ba ka son dan uwanka samu ci gaba ba. Ya kamata ku sani addini yana da alaka da mu'amala. Duk wanda ya ji a ransa Baya son wani ya ci gaba, ko duk wanda ya ji a ransa bai so ya ga dan uwansa ya ɗaukaka, to wallahi ya maza ya samu ya tuba kafin ya mutu. Wannan datti ne a cikin zukatan kowa, ana iya samu, amma tsoron Allah da takawa da bin Allah shine zai sa ka rinka ragewa yawan istighfari, yawan ƙaryata zuciyar. Haka din kana ganin kana jin ciwo wani ya samu ɗaukaka, je kai masa murna, ka yaƙi zuciyar. Haka din ba ka son ka ji ɗuriyar wani, sai ka daure ka sa albarka. To kana karya zuciyar a haka, sai Allah ya sa ka zo lokacin da za ga wannan abun ba ƙazanta ne, ba za ka taɓa yin shi ba. To Ahlus sunna sun yadda da wannan almu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha, sashen sa yana taimakon sashi. Allahu akbar. Ittifaqul mu'minin, haduwar mu'minai da haduwar kansu akan matsala, wannan wani abu ne da zai kara musu ƙarfi a tafiyansu, a addinin su, fi umuri dinihim wa dunyahum gaba ɗaya. Za su samu istiqama. Gini yana samun ƙarfi ne in an hada shi da dan uwansa. Wallahi duk tsawon katanga, duk tsawon katanga, yanzu kai wata katanga guda ɗaya tsawonta faɗinta kamar tebur ɗin nan, ba tare da ka sa mata rodi a tsakiyarta, shi wannan rodi shine zai taimaka ya riko nan ya riko nan, sai ka yi ta mai tsawo, kana zuwa komun bayin da kai mata, da ka taho da gudu kana turawa sai ga ta kwanta. Amma da ka bata support, akwai wani a gefen nan, akwai wani a gefen nan, to sai ga ta riƙe. To ana so a nuna maka mumini baya rayuwa shi shi kadai. Duk wanda yake ganin na samu na warwara na gudu shiken, to ne to kuma ba inda zai ci. Allah kiyaye. Sai at-ta'limu bil fi'li, practical aspect na karantarwa. Wa shabbaka baina asabihi, annabi ya cakuɗa tsakanin yan yatsunsa nan, ya hada ya riƙe su, kamar yadda ka ganin ya ka ji ƙarfi. In kana so ka gane ƙarfinka, ka riƙe haka ka girgiza, za ka ji ƙarfinka. Ko ba ka wani duk abin da ka zunkure shi ka dake shi, to zai abin nan. Wannan ƙarfin haka ya fi ƙarfin wannan shi shi kadai. To wai haka ake so mu rayu. Amma yanzu ya muke da mutum ya ji wani abu na ɗan alheri ana samu, sai maza maza ya lallaba ya je shi ya samu. In ya gamu da wani a hanya ce da Allah kaka gaya mutane, ya da su. Farai da gaske. Malam, mota fa mutum ya siyo a garin nan yanzu yana tafiya da ita, baya so a ga wani ya zo wani yana da irinta, kawai so yake shi kadai. Da ya je ya yi ɗinkin riga, sai ga wancan ya yi, wancan ya yi, sai ga wannan ta zama lokal, kowa ma yana yi. Infiradiya kenan wannan ake ce da shi ne infiradiya, ko ba ka ba ne? Selfless kenan, wato mutum shi komai shi kadai kawai. Ko ka ce ananiya, ni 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 ni, ana ana. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, mu'minai Ahlus sunna sun yarda da cewa faɗin annabi alaihi wasallam, masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahidi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi بالهمة والسهر وبالهمة وبالسهر والهمة. Ahlus sunna sun yarda da wannan misalan mu'minai in ji annabi a wajen tawad. At-tawad daga wuddu ne, soyayya. An gane ko? Alhubbu fillah shine at-tawad. Alhubbu fillah fi tawadihim daidai ke da kace fi muhabbatihim ko tahabubihim, soyayyarsu. An gane ko? Yawwa. Wa tarahumihim, da jin kai. Tarahum daga rahma ne, rahmatu ba'dhum bi ba'd kenan zai zama kamar yadda Allah ya sifanta mu'minai ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum. Wa ta'atufihim, at-ta'atuf tausasawa, ya'tifu ba'dhum ala ba'd, Tausayi, sauƙaƙawa. Duk abin da na san zan sauƙaƙa maka in yi maka, za ka ji daɗi, kai ma ka sauƙaƙa mu. Kuma mutum yana komawa zuwa ga ɗan uwansa, da ka shiga matsala za ka je gurin ɗan uwanka gaya mai, da sakakkiyar zuciya zai taimake ka. Kaga mutum ya tashi yana hidimar ka yanda ka san hidimarsa ce. Wannan shine alhubbu wa ta'atuf. Baka da lafiya, kaga ya kasa zama, yana ta zirga zirga a kanka kamar shine bai da lafiya. Iyalinka ta shiga cikin larura, kana gaya masa, da shi ake komai. Musiba ta same ka, ya nuna kamar shi aka samu. Wannan shine abin da ake da buƙata, shine kuma muka rasa. Yanzu ka shiga matsala kana tsoron wa zaka je ka gaya wa? Wallahi ko babanka ne da ya haife ka, kana zuwa zai ce kai ba kai kadai na haifa ba ma. Wallahi waye yau in ka shiga damuwa ta rayuwa zai iya warware maka, kuma zaka je ka gaya masa? Wane ne shi? Ɗan uwa, rayuwa ce ake ta kowa ta kan shi ke. Uba ya tara yayansa ya ce kai ku ji da kyau, dan ubanku shine fa uban, dan ubanku kuɗi na ba kuɗin ku ba ne. Ka duba dan Allah, kar wanda ya sa rai akan dukiyata. To shi yasa za su yi ta murna Allah ya kashe shi, su yi fatan Allah ya kashe shi su ɗiba. To musulmai dai mumine na ƙwarai, aqida al-kal jasadil wahid idza ishtaka minhu udu, kaman jiki ɗaya ne, idan gaba ɗaya udu gaba ta yi ciwo, ishtaka ta yi ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi, sai sauran gangan jikin ya amsa, shine tada'a. Sai sauran jikin ya mai ya amsa, shine tada'a. Yani yarji'u ba'dhum ila ba'd, ba'd ila ba'd, yarji'u ba'd al-jismi ila ba'd. Idan wannan ɗan yatsa tana ciwo ko, saboda haɗin kai, wai su ake ɗan adam da ɗan uwansa mumini ya zama kamar haɗin kan gangan jiki. Da wannan yatsa ta tana ciwo, wallahi kawai sai ka ga kafa ta ma ita ma ta shiga damuwa, kaina sai kama ciwo, saboda kawai duba kai, ina ruwanka da hannu, amma yatsa ka tana ciwo sai ya jawo maka ciwon kai. Da wannan annabi saboda fasahar zance ya buga mana misali irin yadda ya kamata mu yi. Wani dan uwa na gaya mana, nan muka zo muka tattauna ɗalibai, admission ne ake samu a ƙasashen Larabawa, ana ɗaukan 'yan uwa ɗaliban ilimi masu. Ya ce wallahi idan mutum ya samu ya gano a website ba intanet, sai ya ɓoye, ba zai bari a abin nan ba, a bayar ba, baya so, ba sa so su yawa a can. Wallahi akwai jami'o'i da aka samu yanzu saboda siyasar duniya sun buɗe ƙofofinsu suna ɗiban baƙi, saboda yanzu siyasar duniya akwai buƙatar ku rinka sponsor da mutane suna shiga ƙasar ku suna karatu. Duk wanda ya je karatu a Saudiya ba zai zo ya zagi Saudiya ba insha Allah, saboda Saudiya ta taimaka mai. Haka kuma duk wanda ya je Iran suka kashe masa kuɗi ya karatu, bai sai zo zagi Iran ba. Haka siyasar take. To akwai ƙasashen Laraba sun buɗe, Kuwait, Dubai, Imarat, ina ne, Saudiya, Qasim, Qatar, ina ne, scholarship. Wallahi malam, ɗalibai idan mutum ya je ya samu aka ɗauke shi, ba zai gaya wani ba. Akwai ƙasashen da fa suna zuwa suna yin interview, inda ake zuwa ake interview wanda suka sani sai su hakarin abu, sai su aiko su ce ai sanarwa a ƙasa gaba ɗaya ranar kaza lokaci kaza za su. To in jihar da suka sauka din sai a haɗa baki da ma'aikatan da wanda suke da alaka da su, kawai sai su nemo mutanensu, sai su sai musu interview, kawai sai a ɗauke su. To wanda yake da wannan zuciyar, yaya za a yi idan ya je yo karatu ya dawo, ya zo ya buɗe masallaci da makaranta ya ta yaɗa da'awa yana karantar da mutane? Saboda mugu ne, ba da zuciya mai kyau. Ba kyau, hali ba kyau, ba kyau. Kar mutum ya zama yana da halin da in ya samu abu baya so ne ya samu. Ka yi addu'a abin da kai ka samu Allah ya baka. Ka mallaki gida ko ka taimaki wani shi ma ya mallaki nasa, ba kana bakin cikin me yasa ka yi gida wani shi ma ya yi gida. Ka sai mota, Ka ji zafi, me yasa dan uwanka shi ma ya sai mota? Kar kai haka. Ka dinka riga, me yasa dan uwanka shi ma ya dinka riga? Wallahi ina gaya muku, kun ga wannan hanyar ta mu ta neman ilimi, idan ba mu tsarkake zuciyarmu da irin wannan ƙazantar ba, ba inda za mu je. Sai ka shekara 20, 40, 30 kana neman karatun, Allah ya kwashi albarka a ciki. Ka yi ta yi ba a san kana yi ba. Ka tashi kuma ka je ka mutu karatun ya ƙona ka. Wallahi. Allah ya sauke. To in dai sunna ce za a yi, to a cikin mu'amala ma akwai, kamar gangan jiki ɗaya ne. Sai in ciwo ya samu ɗaya ɓangaren jiki, wani gaba, ta da'a lahu sahirul jisri bil humma sahar, sai sauran gangan jiki ya amsa bil humma da zazzaɓi. Al humma asalin sa a larabci shiddatul harara, tsananin zafi shine humma. To shine aka are shi aka samu sunan mai zazzaɓi. Wasahari, abin da ake nufi da sahar shine adamun nau. Wa bil ashari hum, ko da ke wancan na ha'un ne, wancan na ƙarshen dare kenan. As-sahar yusirun al-layl, suna kin yin bacci a dare. Wa ya'muruna bis sabri inda al-bala. Ahlus sunna kuma kullum suna yin umarni ne da yin haƙuri, suna zaburarwa, yahuthuna bis sabri inda al-bala, sabrun ala ta'at. Idan bala'i ya faru sai a ce ayi haƙuri, aqida Ahlus sunna, haƙuri akan bin Allah. Sabrun anil ma'asi, ayi haƙuri kar a saba wa Allah, aqida Ahlus sunna. Na'am, wallahi sai kai haƙuri. Malam, kana office kana aiki, ga mata, ga mata, ga 'yan mata, watakila wata mata neme ka, sai a ce ka yi haƙuri, ka daure, kar kai sabo. Ko kana harkar kasuwanci, kana mu'amala da mata, as-sabru alal ma'asi kenan, ka yi haƙuri kar ka saba. Ko a kawo maka kuɗi na haram su gindaya, ka yi haƙuri kar ka saba Allah, as-sabru alal ma'asi kenan. As-sabru ala ta'ati kuma, kowa yana son yayi bacci da asuba wallahi, kowa. Amma haka zaka haƙura ka daure ka cije, ka tafi ka je masallaci kai sallah da asuba. Was-sabru alal masa'ib, haƙuri kuma akan musiba. Wannan shine haƙuri guda uku: as-sabru ala ta'ati, ko na biyu as-sabru ala al-ma'asi, na uku kuma as-sabru ala al-masa'ib. Wannan su ne rukunan haƙuri guda uku da Ahlus sunna suke umarni da ayyusu. A koya wa mutum juriya idan bala'i ya same shi kada ya yarda. Da yawa mana akwai waɗanda imaninsu yana ɓarewa yayin da bala'i ya same su. Ko wannan gobarar ta faru ana ta faɗa yanzu, wanda cijo yake gaya mu yanzu yanzu yana yin sallah, ce gashi nan mutum a fili, wuta ya ga ta ci shagonsa, ta ci ta ci, wallahi ruga da gudu malam, aka kamo shi, ce wallahi wanda ya ƙone shi ma da ƙarfin tuwo malam. Ana ƙoƙarin kashe gobara nan da ya samu ya sullube, sai ya shiga shagon nan, ana ji ya bindiga fau, ya ƙone, ya zama gawayi. Malam, wannan wani irin zuciya ne akan kuɗi Ustaz? Da bai da kuɗin, da bai da shagon, wai da ya koma zero wanda ya koma lahira. To kaga ya kashe kansa. Wasu suna nan a kwance a asibiti wallahi, ƙwarai kuwa faɗuwa ake yi. Amma wallahi malam, da zaka ga masu addini suna da nutsuwa. Ko yau ɗin nan na ga, kai ko jiya na ga wani ya yi wankan su ya abunan ɗinsa, shagonsa ya ƙone kurmus. Wallahi malam, ana mai jaje yana dariya na ba komai malam, ce alhamdulillah, alhamdulillah. Imani ya tafi wurin karatu ma shi tuntunan ya je ya buɗe littafinsa wallahi. Wani kuma bai zai iya bacci, wani yana gadon asibiti wallahi. Na'am, sai a musu uzuri saboda ba su da alaka da addini, wasu kuɗin ne kawai a gaban su da suna nan fa da yawan da suka fada suka mutu da ƙarfi. Wani sai da aka samu benci katako aka rafke shi a kansa, suka sumar da shi tukunna. Suka ce da ka je ka fada ka mutu, gwanda mu sumar da kai. Ba aƙida wallahi tallahi.
To wannan shine ya'muruna bis sabri indal bala. Ba za ka gane ƙarfin imaninka ba sai bala'i ya same ka. Nan wani dattijo ya same ni, shi ma yake faɗa a nan masallacin jiya, shi ma har da shi ya ce shagunansa duka duka ko sati 2 ba su wuce ba, shagunansa guda biyu na miliyoyin kuɗi suka ƙone kurmus, ba a cire ko allura ba. Shi kuma dalilin kuran mai walda aka kira, barawo ne ya shiga dan yi sata, to inda barawon ya shiga sai aka kira mai walda ya zo. Daga yin walda, to akwai katifa, akwai yadi, akwai menene, daga yin walda da wuta ta tartatsa sai ta kama shaguna ta cinye kurmus. Ana gama wannan satin kuma sai ga su wasu shagunan kuma su ma sun zo sun shiga kurmus. Ka san me ya ce? Sai dariya ce, mala amma da fa lokacin da muke samu ba mu gaya muku ba. Kwarai kuwa, ana samu ana sayan filaye, ana samu ana sayan gidaje, ana samu ana fita ƙasashen waje, ana samu ana yi wa ƴaƴa aure, ana gini, ana kaza, wannan duk ba labari. Yace to an taɓa yin rayuwa da cijo fa, ya ce an taɓa yin rayuwa kullum kai ta samu kullum. Ai ko gangan jiki wata ran kana zaune lafiya, akwai lokacin da zaka zo baka da lafiya, kai ta ciwo, kai ta ciwo, ana ba da haƙuri sai ka warke kuma kai recovery ka dawo. Wallahi muna da buƙatar mu fahimci rayuwa, mu zama masu haƙuri. Shi yasa salaf suke cewa Allah ka jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Idan baka yi wannan ba za a yi maka jarrabawa da wallahi za ka rabu da addininka. Wani cewa yake, me aka yi wa Allah, me aka yi wa Allah yawa mutane haka? Kalmomin ba su da daɗi ba. Kaji me aka yi wa Allah yawa mutane, me aka yi, ana nan ana yi kuwa. Wani yake gaya mu yake cewa a cikin inda kayan wanda kayan su ƙone, akwai mutumin da shugaban ƙasa yana sanar da cewa za a rufe bodojin ƙasa, za a buɗe bodojin ruwa wajen shigo da kayan abinci, gwamnati za ta sa farashi a yi haraji akan abin nan. Yana da shinkafa ta kai tirela 500, ya ɓoye ta, ya rufe ta, ce ya daina sayarwa. Tirela 500. Ka ku shinkafa tirela 500 fa aka zuba ta a garin nan za ta bayyana. Ya ce ga daina sayarwa, ba zai aka yi aka yi ce wallahi bare sayarwa sai ta haura. Allah yana jarraban mu, wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Mai haƙuri kuma ku kar ku manta da ka'ida, ku ɗaliban ilimi ne. Me Allah ce? Ma asabakum min musibatin, ko ma asabakum, wannan ma din a gurin malaman nahwu min alfazil umum, yana daga cikin lafazi general lafazi. Ko me ya same ku na musiba, ko me, wala ko tuntube kai, sai dai lamarin Ubangiji yana da wani abu. Kai zaka sabbaba bala'in ya same ka, kuma in bala'in ya same ka kuma sai a yafe ma zunubi. Yanzu da yawa akwai wanda an yafe musu zunubin su gaba ɗaya a nan gurin ba su sani ba, amma suna faɗin wata magana mara kyau. Duk abin da ya same ku na musiba, Allah ce fa bima kasabat aydikum, da abin da hannunku ya aikata ne, wa ya'fu an kasir, dan ma Allah yana yin afuwa akan abubuwa masu yawa. Duk bala'in da kaga ya same ka, to kai wannan ko me akwai abin da kai. Kawai me ya kamata kai musiba ta same ka, sai ka ce bari in koma ga Allah. To wannan shine ya kamata mutum ya yi. Gobara nan da aka yi singa, wannan waje yake gaya mu a nan sama muna aiki, ya ce wallahi a gabansu wani ya fito yana cewa yanzu Allah ni za ka yi wa haka, Allah ni za ka yi wa haka, ya Allah ni za ka yi wa haka. Ka ji ba, man anta ya miskin. Wai ni ba ma wato ba wacin karan Allah ba, ka duba inda ya gina kansa, wai ni za ka yi wa haka ni? La ilaha illallah. Yana yin kan wutan yana nuna shi za ka yi wa to.
Allah akwai haƙuri. Har ko ɗan adam ne kamar sa wannan sai ya make ka da katako, ballantana Allah. So me ya ja wannan? Ba aqida sas, ba aqida, babu aqida. Arne fa in gaya maka, arne da ya ga wutar ta yi yawa ta yawa, arne sai ka ji Allahu akbar, saboda yana tsammanin in ya ce Allahu akbar din Allah zai kace wutar. Ya yadda ya kabbara a jiya, na rantse da Allah da su ake kabbara, ana kabbara ana watsa ruwan kwata. Shi ya yadda a lokacin ya koma ga Allah dan ya dawo mai da shi, kai kuma kana zargin Allah me yasa ya maka haka. Aqida tana da muhimmanci. As-sabru inda al-bala wa shukru inda ar-raha, haka suke cewa as-sabru inda al-bala wa shukru inda ar-raha. Min ad-din, ina cikin addini. As-sabru nisful iman, haƙuri rabin imani, kuma dole ne sai an jarrabe mu. Allah ya fi mana. Warida bi murri al-qada, kaji munasaba ko? Ibn Taymiya ya ce daga cikin usul ahli sunna akwai yadda bi murri al-qada, da abin da aka hukunta maka mai ɗaci, abin da aka hukunta maka kuma mai ɗaci, ka yi haƙuri. Dole ne sai an ɗanɗana maka ciwo. Malam, arrida martaba ce wacce take sama da asabru. Kun ga akwai asabru ko? Akwai haƙuri ko? To abin da ya fi haƙuri kuma shine arrida. Eh, mutum zai iya sabru, ya yi haƙuri, ya yi shiru. Arrida fa a zuciyarsa bai yadda ba, kawai yana ganin an cuce shi ne, sai sa zai ce me aka yi wa Allah ya mutane haka, me aka yi wa Allah ya mutane haka. Subhanallah, subhanallah. Wallahi malam, wasu kalmomi in banda annabi ya mana addu'a cewa yana roƙon Allah kada Allah ya kifar da mu ba, wallahi wata kalma wani ya faɗe ta, wallahi sai an kifar da ƙasar nan gaba ɗaya wallahi. Arwida, ku yadda martaba ne a'la min martabati sabri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, na yi haƙuri, ka yadda, ban yadda ba. Ya yi haƙuri ba zai rama ba, amma ka yadda, ban yadda ba, sai na ɗau mataki nan gaba. To Allah ba mu dacewarsa. Malamai suna cewa bawa idan musiba ta same shi ana so ya kula da abubuwa guda huɗu. Kula da su. Duk musulmi idan musiba ta same shi akwai abubuwa guda huɗu. Na farko dai dama aljaza. Me na farko? Aljaza, girgiza. To wannan shine dole, wannan kowaye ko annabi ma musiba ta same shi dole kad yajza. Ba rashin imani ba ne girgizan, ba rashin imani ba ne kuka, ba rashin imani ba ne nuna tahassur da damuwa. Wannan dole ne abin zai same ka a farko. Ɗaya kenan. Bayan wannan abu na biyu shine as-sabr. In ka girgiza ka girgiza sai kuma kai haƙuri. Na uku shine ar-ridha, wanda muka yi bayani. Martaba ta uku na ar-ridha. Na huɗu wanda ya fi kowanne wahala a cikin mutum 100 sai an ci sa a samu mutum 5 ko 10 da za su iya yi. Al-istish'aru bi anna hadhihi al-musiba ni'ma. Ka ji wai a lokacin kuma bayan kayi waɗannan ka ji a ranka ai wannan ma ni'ima ce. To wannan kan gaskiya ba zai ma faɗi ba. Mutum bala'in ne ya same shi, an yadda ya girgiza, ya yi haƙuri, ko ba ka ba ne, sannan ya yadda ɗin, sannan kuma ka ce wai ya ce wannan ɗin ma ni'ima ne, iya ganin asara amma ka juya ka ce masa ya ce ni'ima ce haka. Kaga wannan sai Sai a'lal imani. Kisa malamai suke ce wannan ma kan la takunu kan la tujadu ma ga wasu, ai dai ai shiru kawai. As-sabru qalil gaskiya. Ni'ima kuma wallahi ni'ima ne ko? Tunda ya gaya mana in ya dora mana bala'i yana kankare mana zunubi, akwai ni'imar da ta wuce a yafe ma zunubi? Wataƙila ba za ka daɗe ba. To yanzu wanda ya je yunkura ya koma ya je ya shiga wutan suka mutu tare da dukiyar ma ya tafi, kaga bai asabru ba, ballantana magana a rida, ballantana kai masa maganar ni'ima. Wa yad'una ila makarimil akhlaqi wa mahasinil a'mali wa ya'taqiduna ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa. Wannan babin human relation, kyakkyawan ɗabi'a kenan, abin da yake da wahala Allah ya bamu. Ahlus sunna kullum suna kira zuwa kyawawan ɗabi'u, al-akhlaq tada ɗabi'a, ko mahasinil a'mali da kyawawan ayyuka, khuluqun karim wa amalun hasan. Wanda Allah ya ce bu'istu sallallahu alaihi wasallam li utammima makarim al-akhlaqi, an turo ni ne gaba ɗaya dan in cika in kammala kyawawan ɗabi'u. Hadisin Bayhaqi. To ya ake gane kyawawan ɗabi'u da kyawawan hali? Dukkan abin da shari'a ta ce mai kyau shine mai kyau, hankali ya ce mai kyau shine mai kyau. Ahli sunna suna itikadin kyakkyawan abu ne, suna aiki da shi, suna umarni da shi, kuma dukkan wani hali na ƙwarai suna kira a yi shi. Wa ya taqiduna faɗin Allah, faɗin manzo Allah, akmal mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa, wanda yafi kowanne cikin mu'mine cikin imani shine wanda yafi su kyakkyawar dabi'a. Al-khuluqu suratul insan al-batina kenan. In an ce khuluq, surar insan, wato me suratul insan? Wato kamar mutum amma ta ciki. In an ce me ɗabi'a, me tada, me khuluq, wato surar mutum kamar mutum amma ta ciki. Ba abin damuwa ba ne mazhar kamar mutum ta waje, kamar mutum ta ciki. Akwai mutanen da suna da haƙuri wallahi, Allah ya musu wannan ni'ima, suna da kirki, dole ka ce wani yana da kirki. Akwai wanda suna da mutunci, sun san mutuncin mutane. To wannan shine suratul insan albatina, dan ku wani abu ne na ciki, ko ba kuma ne? Akwai alkhalqu, ina so gane bambanci ne tsakanin kalmomin guda biyu, alkhuluqu da alkhalqu. Alkhalqu suratul insan az-zahira, alkhalqu na halitta kamar mutum na zahiri. Alkhuluqu bi dhammi lami suratul insan albatina. To cikakken mutum shine wanda ya ƙoƙarin gyara suratul batina din. Wannan kyautata suratul insani zahira wannan min alkamaliyati. Duk kyakkyawan rigarka, duk kyawun halittarka, duk adanka da kwalliyarka, duk kayan da zaka sa mai tsada, kai ba komai ba ne, allahmu waddamu ne. Matukar suratukal batina radi'a, surarka ta cikin lalatacce ne, ba ta da amfani. Ahlus sunna wa yandubuna ila an tasila man qata'aka, suna kwadaitarwa daga mandub ne ka sada zumuncin duk wanda ya yanke maka, wa tu'ti man haramaka, ka bawa wanda ya haramta maka, ya ki baka kai ka bashi. Jama'a gashi dai daɗin karatu amma wahala aiki wallahi, nan ne fa ake gane mutum. Wa ta'fu amman zalamaka, kai afuwa akan wanda ya zalunce ka. Matarka wallahi ba ka iya mata haƙuri, suna zaluntar mata, amma wallahi cewa muke sai mun rama, gaskiya ne. To a nan ne ake gane nauyin mu. Ƴaƴanmu za su yi mana abu ba za mu iya haƙura ba, sai mun rama. Batta maganar aboki kam, Aboki, abokin mu'amala yana maka wani abu, ka gama kullatansa kenan, ka daina mu'amala da shi, ba ka iya haƙuri. To kuma wallahi kun ga wannan, kar ku ɗauka aƙida nan tamu, tauhidi, tsaye da gemu, ɗage wando, zuwa makaranta, waɗannan abubuwan Ibnu Taymiyya ya kawo su, yana daga cikin aƙida. So in ka lura kenan, aƙida wani abu ne shamil. Wannan littafin akwai albarka a ciki, jima'uddin ne gaba ɗaya a ciki. Kuma wannan wurin training ne, makaranta ce, kuma kowa sai ya zurma a ciki, sai dai kowa wani nasa da yawa, wani nasa kaɗan. Tasil man qata. Yanzu kaninka ko wannan ɗinka ce ba ruwansa da kai, ba zai sake zuwa gidanka ba, cewa za ka kar Allah ya sa ka zo, ni ma ba za ka sake gani na a gidanka ba. Haka muke yi. Kuma wannan shine jarunta, ka isa kenan. Idan ma ka ce bari ka je, cewa za a yi ba ka da zuciya, banza ne kai. Haka muke faɗa bi kulli izza, ko ba ka ba ne ba? To wa tu'ti man haramak. Wani yana maka bakin ciki, baya so ka samu, wai kuma in ka samu wai ka je ka kai mai. Shine aqidar shi ba toshe maka yake. To wai idan ka samu kuma kai shi ka kai mai. Da haka wato zaka samu mutum. Suka ce man jada bil khairi malan nasu qatibatan, wanda duk yake kyauta da alheri yana bayarwa, to mutane dole su karkato gare shi. Mai bayarwa wallahi ana san shi. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum. Ka kyautata wa mutane sai ka bautar da zukatansu ta hanyar kyautata musu, wallahi sai ga mutane sun zama kamar bayanka. Akwai mutanen da ana musu biyayya ta fitar hankali, ba wai da wani abu, saboda su ma suna kyautata wa mutane. Kare a gidanka wallahi idan kana bashi, na ran da Allah ba zai cije ka ba, kuma hukaci ne. Tururuwa, kadangare, kaji, in dai kana zuwa kana watsa musu, ko ba naka ba ne, wallahi idan ka zo sai sun zo. Akuya, tinkiya, rago, idan kana bashi dusa ya sani kai mai bashi ne, mala ilaika, sai ya karkata gare ka. Walta dan adam aqil, mai hankali. Al-ihsan ila nas, al-ihsan ila nas ghaya, matuƙa babban abin da ake so kyautata mutane. To amma kuma shi ke da wahala, yana da wahala wallahi, iya da wahala, iya da wahala. Amma wasu Allah ya ba su dama ta dalilin wannan sun mallaki mutane malam, ƙwarai kuwa, ta dalilin wannan sun mallaki wani ba wallahi ba zai zagu ba, duk luwaɗinsa da zinansa da waye, wallahi ba zai zagu ba, saboda yana kuma taimakawa. Sai dai arbabu din, masu addini sun san duk kyautatawanka kana wannan kuma wani abu ne daban. Mu ƙoƙari mu kyautata, mu yaƙi zukatanmu. Muna tare da munaggisat a gefe gefen mu wanda za su hana mu mai alheri. Wallahi ina ga ma yanzu matarka sai ta hana ka aiki alheri. Matarka kuna ɗaki a tare, ka shawarta ka ce ina gani ya kamata in ba wa wani kaza, ce a ka rabu da shi, ka kawai shi matarka. Yaya ku dama yanzu ba a shawara da su, in za a yi za ka ba da wani fili fi sabilillah, ka tare yayan ka ce za ga musu, ce a baba. Akwai waɗanda suka ce ma in uban ma ya ba da kyauta ma musu yadda ba, yana raye. Akwai waɗanda suka je suka bi suka ce ubansu fa ya samu tabuwar hankali, duk kyautar da ya bayar a masallaci ko kuɗin da ya bayar bai da hankali, kar a karɓa. Wallahi iya raye, ba wai mutuwa ya ba, yana nan. Yace yanzu ina raye ban mutu ba a hana ni aikin alheri. Ayi takarda sosai.
Ana akwai wani abu guda uku. Shi gidan ma zai sayar saboda rikicin nasa, ɗan ya ce in duk wanda ya saya sai ya kashe shi ya ƙara a
Duk wanda ya sai gidan ubansa ya kashe shi.
Sai ya kashe shi a ɗaya sati kuma gidan.
Duniya, duniya, Allah raba mu da fitinarta. Wa tu'ti man haramak, duk wanda ya hana ka ka bashi. Wa ta'fu amman zalamak, wanda ya zalunce ka kai mai afuwa. Kuma wannan daraja ne. Allah ce wala man tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Akwai wannan shi kuma, lakin al-afdal ad-darajatu al-aliya an ta'fu. Na'am, akwai wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi, ko in an muku Za ku yi ramuwa, ku yi rayuwa da irin abin da aka yi muku. Amma sai Allah ce wala in sabartum lahu wa khairul lisabirin fasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Wa ya'muruna bi birril walidain. Duk wannan cikin aqida. Ba istawa alal arshi ne kawai aqida ba, ba lahu yadun laysa ka yadi ba, har hadhihi al-umur allati na'udduha min al-aqidati. Ya'muruna bi birril walidain. Ahli sunna suna umarni da abi iyaye, suna hani da uquq. Birrul walidain min al-wajibati. Alqur'ani yayi magana abi iyaye, hadisai rututu bila adadin sun ce wato abi iyaye. Amma hakkin da ya fi na kowa a duniya shine hakkin Allah. Na biyu alwalidain. Ina fata ana fahimta. Ko kuma suna cewa matakin uku ne: hakkin da ya fi kowa akan hakkin Allah, hakki na biyu hakkin manzon Allah, hakki na uku hakkin iyayenka. Saboda shi kuma annabi shine sababin tsirar ka ko yawwa. Daga cikin birrul walidai akwai yi musu addu'a, yi musu addu'a da yi musu sadaka, ce Allah ya kai musu ladan, ya halatta. Yi musu waƙafi, gina musu wani wuri, Allah ya ba su ladan. Allahu akbar. Ya zo a hadisi wani yake cewa hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, akwai abin da ya saura gare ni na bin iyayena bayan sun mutu? Akwai abin da zan yi musu in bi su? Wai ana yin birrul walidaini bayan sun mutu? Annabi ce na'am, as-salatu alaihima, yi musu addu'a, wal istighfaru lahuma, ka nemo musu gafara. Ka taba zama kai awa ɗaya bayan magariba kana ta cewa Allah ya biyo babanka da mamanka? Zartar da alkawarin da suka yi. Babanka ya yi wani alkawari, mahaifiyarka ta yi wani alkawari, ka je ka cika. Sada zumuncin da ake sadarwa ta dalilinsu. Duk wanda ka san mahaifinka yana son shi, ka so shi, yana gaishe shi kuma ka je ka gaishe shi, ko da bayan uban naka ya rasu, ka ce bari in dora. Wa ikramu sadiqihima, da girmama abokanan babanka, girmama su. Wallahi kwanan nan a shekarar bara na je Gombe, wani tsoho ya zo same ni, ya ta zuwa gida bai same ni ba, bana nan da azumi can, dattijo ne, ya zo muka gaisa, ya mun gaisuwa sosai ta girmama, sai ya ce baka san da ba ko? Ce wallahi ban san ka ba. Sai ya yi dariya, sai ya fara hawaye, ya ce ka gani nan? Ya ce ni abokin babanka ne na kud da kud. Ya ce abokin babanka ne. Ya ce Allah ji kan babanka. Ya ce ka gani nan? Da ni aka je aka ɗauko auren mahaifiyarka a ƙauyen kaza. Ya ce ni ne babban abokin babanka, mu muka kawo mahaifiyarka ɗakinta, kuma lokacin da aka haife ka ni babanka ya fara kira, na zo na riƙe ka, yanzu kai ne wane? Wallahi ma sai hawa ya zo. Ya ce kaga amma duk abokananmu sun mutu, saurani. Na ji ciwo, na ji baƙin ciki, na ji ɓacin rai da ban san shi ba. Na nuna damuwa, ya ce babu komai, ai baka san ni ba, ai baka san ni ba, babanka ya mutu amma ni abokin babanka ne. So duk lokacin da na ji kana karatu, ina gida ina zaune, hawaye nake, ina farin ciki, ina yi wa babanka addu'a, ina masa murna. Kai kuma sai na ji ina son ka, ina ƙaunarka. Haka wata tsohuwa ita ma ta kira ni, ta a nemo ni, a nemo, tana jin karatu na. Na je na ganta, ta ce to ni ɗin nan ni na kama mahaifiyarka na shigar da ita ɗakin amarcinta, Ni ɗin nan da kake gani na, ni na yanke cibiyarka. Wallahi matan nan tana nan, baka ji yadda na ji malam. Ta yi ta ban tarihi, ta yi ta ban tarihi, ta yi ta ban tarihi. Daga nan na tuna cewa lalle yana daga cikin mutunci ka girmama abokanan babanka, ka girmama abokanan iyayenka. Amma ina gaya muku yana da wahala mu bincika ma ba ma bincikawa. Inda za a tambaye ka abokan babanka guda nawa ne, ba lalle ba ne ba, kama da ba sa cikin lissafi. Kawayen mahaifiyarka da take kawance da su, take son su, wataƙila sun babba ta shawara a rayuwa, guda nawa ne? Wallahi ba ma yi, a karam kalla ba ma yi. Wallahi zan ji daɗi idan na ga ɗana abokina kuran in ya zo gidana na ga ɗana ya je ya gaishe shi, zan ji daɗi. Shi ma abokin nawa zai ji daɗi ya ce ga ɗan abokinsa ya je ya gaishe shi. Amma yanzu ba ma wai ku ji cikin ku ji da kyau a karam kalla, ba ma wai idan ka mutu ɗanka ya je yana gaida abokananka ba, a'a, a gidanka ka zo da abokinka, ‘ya'yanka suna kallonsa, ba ka yi musu tarbiyyar su zo su gaida abokinka ba, yana raye ga ka gashi. Wallahi da yawa yanzu ‘ya'yan sai mu ce kai baka iya gaida mutane ba, ba ka je ka gaishe shi ba. Kuma da yawa ba ma yin bayani, kai ba ma abokanan ba ma kaninka ma, ka kira ‘ya'yanka ka ce wannan ƙanina ne, babanku ne, ku girmama shi, ku rinka kai mai ziyara. Ko kuma wannan yayana ne, ubanku ne, ko na mutu shine zai riƙe ku, ku je ku masa kaza. Ba ma yi. Yahudanci ya zo ya lalata mana alaƙar mu. So ɗanka sai ka ga yana faɗa da ƙaninka, yana faɗa da babbansa, baya san shi, ba san shi ne. Ko yana kallon sa, yana kallon sa, ba zai iya taimaka masa ba wallahi. Waɗannan abubuwan akaram kalla mun zubar da su a baya, a baya. Ko ka wayi gari a koya maka faɗa da kishiyar mahaifiyarka, ba wai ba abokiya ba, a'a, ba kawar mahaifiyarka ba fa, a'a, abokiyar auren mahaifiyarka ma, kishiyar mahaifiyarka ma ka ɗauke ta kamar wata aduwiya ce gare ka, matar ubanka. To an ce ka girmama abokin babanka, to ina ga matar babanka? Ga yadda muka tafi ko? Wasilatul arhami, sada zumunci, alqarabat na dangi da na nesa, sadar da wanda ya sadar da wa husnul jiwar, da kyakkyawan makotaka. Duk wannan Ahlus sunna suna umarni da shi. Husnul jiwar, mu'amalatul jari bil jamili kenan, mu'amalantar makoci da kyakkyawan abu. Kafil adha, isalil khairi ilayhi, wan nushi lahu wa musa'adatuhu, duka as-saf was-satr, da kau da kai da afuwa. Makoci yana da haƙƙun kabir azim, babban haƙƙi a kanmu. Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Jibrilu bai gushe ba yana ta min wasiya da makoci, in bi makoci, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Sai da nazaci zai ma ce makoci zai ci gado. Ma yanzu faɗa muke da makotan, makotanka su ne abokanan gabanka. Kana unguwa kafin ka zo makocinka yana yaƙar ka, billahi azimu, saboda rayuwa irin ta maguzanci. Ko kuma a yi rayuwar bariki, kowa ya zo, kowa ya zo, ba wanda ya san mai gidan mai makocinsa. Irin rayuwar bariki kenan, irin manyan birane irin su Abuja nan, sai ka shekara 20 a wuri baka san makocinka, baka taba ganin sa, bai taba ganin ka ba. Insha Allah babu alaka, la kusa wala ta nesa. Har da kafiri an ce ka kyautata makotaka, kafiri wallahi, tunda Annabi ya je ya gaida bai hude. Wal ihsanu ila al yatama, yani Ahlus sunna ya'muruna bil ihsani ila al yatama. Yatama, al yatimu shine alladhi mata abuhu qabla bulughihi. Ku riƙe da kyau, maraya shine wanda shari'a ta ce a tausaye shi, a taimaka masa, a agaza masa, wanda uban sai mutu kafin ya balaga.
Duk mutumin da ya balaga ya tashi daga sunan maraya, kuma duk yarinya da ta balaga ta tashi daga sunan maraya, sai dai marainiya a Hausa. Fama ba'da al-bulughi fa laysa bi yatim. Duk wanda yake bayan balaga to ba maraya ba ne. Yatim shine man faqada man ya'luhu, wanda ya rasa wa zai ɗauki nauyinsa, ko ya man ya'uluhu, waye zai ɗauki nauyinsa, waye zai tsaya akan hakkokinsa. Kisa manzo Allah ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil jannati, hadisin Bukhari. Da ni da mai ɗaukar nauyin maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Ya nuna tsakanin yatsun nan da manuniya da ya tsakiya. Wal masakin, da taimaka miskinai. Ahlus sunna suna umarni da a taimaki miskini. Al masakin al mahawij, an gane? Al masakin al mahawij daga haja, mabukata. Yana cin aqidan mu taimaki mai buƙata. Mabukatan nan sawa'un wanda bai da shi kwata-kwata da kuma wanda yana da shi amma bai ishe shi ba, ko ba ka ba ne? Bai da gidan zama, mabukaci ne, taimaka mai da gidan zama. A'a, yana da gidan zama amma ya masa matsi bai ishe shi ba, sunansa shi ma mabukaci, a yalwata masa. Kada ce ai yana da gida, amma yana da gida wani gida bai ishe shi ba. Ahlus sunna ya'muruna bil ihsani ila al masakin wa ibn sabil. Ibn sabil al musafir, matafi, shi ma muhallin ihsani ne, wuri ne na a kyautata, saboda yana kan tafiya, ya bar iyalinsa, ya bar gatansa. A nan gurin wani dattijo ya zo mana, miliyoniya ne a Kamaru, a Central Africa, dattijo ne sosai, amma bala'in yaƙi ya sa ya gudu, ya yanki daji ya taho, an kashe iyalansa, an kashe 'ya'yansa. Ya ce bai san iya adadin shanun da yake da shi ba, sannan gidajen haya a Central Africa nasa bai san iya adadin su ba. Nan tsohon nan ya zo nan ya ce malam ka roƙa mun taimako in samu abin da zan ɗan zauna kafin yaƙi ya lafa in koma, dan dole sai na koma. Ya ce shanuna suna daji, arna sun ci wanda za su ci, wasu kuma suna cikin daji ba makiyaya, an kashe masu kiwon. Ya ce wallahi in ka je Central Africa sai dai in taimaka maka wallahi. Ya ce wannan wurin na fi ƙarfinsa wallahi. Amma wallahi tsohon nan na gama ihramin da irata ya ma in ka gan shi ya yi datti ya lalace mana. Bai ta yawa yana neman taimako. Mun dan tattara mai abin da muka tattara ya soke a jihu kafin a je ina ya cinye. Wata ran can mun shiga Kurna masallacin ku, mun je wa'azi, na sake haɗuwa da shi, kawai na ga dattijan na ya miƙe, ya ce malam na ji za ka yi wa'azi, na ce barin biyo ka nan. So duk mutumin da ya bar garin su ya bar inda yake, wallahi na buƙata a taimaka mai, ko da ku multimillionaire ne a can, tunda ba da kuɗin yake tafiya ba, sai dai in yanzu yana yawo da ATM card, ko ba ga ba ne ba. Al-musafir alladhi lahu ATM card za a taimaka masa, ko visa card. Nan zamani ya kawo a dan ƙyale shi, yana da wadata wannan ko baya ciki. Warifqu bil mamluki, taimakawa bawa. Haƙiƙa nassoshi sun zo akan taimakon bawa. Hadisin Bukhari, Muslim: ikhwanukum khawalukum jama'ahum Allah ta'ala tahta aydikum, wa man kana tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kulu wa liyulbishu mimma yalbasu wa la tukallifuhum ma yaghlibuhum. Sannan kuma fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Hadisin Bukhari. Dan uwanku masu muku hidima ne Allah ya sa a ƙarƙashin ku. Duk wanda yana da wani da yake ƙarƙashin sa to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya sa masa sutura da abin da yake sawa, sannan kar ya dora masa abin da bai zai iya ba. Almajirin gidanka wanda yake maka aiki, kar ka dora masa abin da ba za iya ba. In ku ka dora mai, ka taimaka mai. Wa yanhauna anil fakhri wal khuyala. Ahlus sunna suna hani akan alfahari, al-iftikhar. An gane ko? Zikrul fadila muftakhiran biha ala ghairihi kenan. Ka rinka faɗan wata falala da Allah yi maka kana alfahari, shine alfakhr.
Faɗan wata ni'ima da Allah ya ma amma ta hanyar alfahari. Shi sa suka ce, Laraba suka ce, alfakhru la yanbaghi, alfahari bai kamata ba. An gane ko? Amma idan ta addini ne, ba ta niyyar izgilanci ba, kamar ka nuna cewa Allah ya maka ni'ima ka fahimci addini, wannan an abun so ne ba. An gane? Amma abun duniya ka nuna cewa wai wane kaza kaza, kana wulaƙanta shi, wannan haram. Wal khuyala, al khuyala shine al kibr, al khuyala shine at ta'azum, nuna jin girma da isa. Wal baghi, zalunci. Wal istitala ala al khalqi, istitala ala al khalqi nuna kai kana sama da kowa, daga dala ya dulu ne. An ga al irtifa'u ala al khalqi kenan. Kullun ka nuna kai kafi kowa, kai ke sama, ko ta wajen zancenka ko ta wajen mu'amalarka. Ko kuma ka ce al istitala ala al khalqi at ta'ali ala al khalqi bi haqqin aw bi ghairi haqqin, ma duka haram ne. At-tarafu ala al khalqi wa ziyadatu alaihim, duk wannan haramun ne, musamman idan ya zo ta ɓangaren alfahari, to wannan kuma ya zama yana da hadari, ko ba kamar ne. Inna Allaha auha ilayya an tawadu, a cikin hadisi haka annabi ya ce, hatta la yafkhar ahadun ala ahadin wala yanbaghi ahadun wala yabghi ahadun ala ahadin. Allah ya mun wahayi ku daina alfahari, kada ɗaya ya nuna yana sama da wani, kada ɗaya ya alfahari akan wani, kada ɗaya ya zalunci ɗaya. Hadisin Muslim. Wala fakhra, ba a yin alfahari. Wanda Allah ya ce la yantahiyanna aqwamun yaftakhiruna bi abaihim alladhina matu innama hum fahmu jahannam. Mutane wallahi su hannu waɗanda suke alfahari da iyayensu da sun riga sun mutu, waɗanda mutanen gawayi ne, toka ne ma a cikin jahannama, suna wutar jahannama tuntunin sun zama gawayi da toka, amma suna alfahari da su. Allahu akbar. To Allah kiyaye mu. Wa ya'muruna bi ma'ali al-akhlaqi, ahli suna umarni da wato ma'ali, al-ma'ali jam'i ne na ali, wato ɗabi'u maɗaukaka, al-aliyatu rafi'atu, al-akhlaqu al-aliyatu rafi'a kenan. Yasa ya ce bu'istu li utammima makarim al-akhlaqi, yani bu'istu li utammima ma'ali al-akhlaqi kenan. Wa yanhauna an safsafiha, Ahlus sunna suna hani akan ar-raza'il, shine safsaf, razila, kaskantattun ɗabi'u, marazilul akhlaqi kenan, safalatul akhlaqi, hali mummuna mara kyau. Wa kullu ma yaqulunahu aw yaf'alunahu min hadha wa ghayrihi fa inna ma hum fihi muttabi'una lil kitabi was sunnah. Duk abin da suke faɗa Ahlus sunna da abin da suke aikatawa na wannan, to su masu bin alkitabu was sunna ne, muttabi'un lil kitabi was sunna. Wa tariqatuhum hiya dinul islam, dariqar Ahlus sunna, hanyar Ahlus sunna shine addinin musulunci. An gane ko? Dariqa ana nufin wato hanyar da suke bi addinin musulunci ne, alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya tura annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zahiran wa batina. Lakin lima akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa kullaha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jama'a. Sai dai annabi wani istidraki ne yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wannan al'umma din za ta rarraba su kashi 73, duk yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya, ita ce aljama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Kenan su ne suwa masu bin addinin musulunci na haƙiƙa da bin yadda annabi ya addinin. Sai ya ce annahu qala wa fi hadisin anhu annahu qala hum man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Su waye aljama'a? Su ne wanda suke rayu akan irin abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Sara almutamassikuna bil islam al ma'at al khalis an shawbihum ahli sunnati wal jama'a. Kenan waɗanda suke bin musulunci tacacce tsantsa, wanda ya kauce wa dukkan wata ƙazanta da duk wani gurɓataccen abu, Su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ba su yin addini da surfani na biɗa a ciki ko shirka. Duk wanda bai zama muttabi'un ne mutamassikan bil kitabi was sunnati ba, bai zai zama cikin Ahlus sunna ba, ko bai zai zama cikin wato jama'a ba. Kuma kun ga ashe a cikin al'ummar annabin ne za a raba kashi 73 akan magalla, duka 'yan wuta ne biyun nan, ɗaya ne kawai ɗan aljanna, 'yan aljanna a ciki. Subhanallah. To sai aka ce su waye wannan? Su ne wanda suke kan abin da annabi ya zo da shi, ba shine Ahlus sunna ba, masu bin sunna wa ashabihi da sahabbansa, ashabihi atba'ihi. Amma duk da haka baya hana kuma a cikin musulmi a samu wanda yake yantasibu ila bid'ah. Bid'ar kuma kala kala, akwai wanda suke take tukhrij anil islam, akwai wanda kuma la tukhrij min al islam. Kenan ya kamata yan uwa ku gane, falaysa kullu man tasaba ila al islam yakunu min ahli sunnati. Ba kowa ba ne wanda ya danganta kansa ga musulunci zai zama cikin ahli sunna. A'a, sai wanda ya sifanta da wannan sunna sifa da aka faɗa. Wa fihim as-siddiquna wash-shuhada'u. A cikin Ahlus sunna ɗin nan mabiyan annabi akwai as-siddiqun da shahidai. Wannan tabaqat ne min al-khalqi, afdalul khalqi ba'da al-anbiya'i as-siddiqun wash-shuhada, tabaqatun ba'da al-anbiya. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Kaga bayan Allah ya ce yuti illaha war rasula, sai ce wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce me min annabiyina, sai ce was-siddiqina wash-shuhada. To waɗannan su ne mafifita halitta bayan annabawa. Allahu akbar. Afdalu hadhihi al-asnaf al-anbiya, sai kuma as-siddiqun, sai ash-shuhada, sai kuma as-salihun. An gane ko? Salihan bayi. Matsayin annabawa kowa ya sani, duk wanda ba annabi ba ne ba kuma yana kasan su. Kenan Ahlus sunna sun yadda da wannan rabo da Ubangiji yayi, kuma a cikin su akwai waɗannan da Allah ya bayar, ga su Abubakar nan, ga suna da Aisha Siddiqa bintu Siddiq, akwai shahidai waɗanda suka mutu a cikin filin jihadi, su kuma ba sai a cikin sahabbai kaɗai ba. Mawjuduna fi hadhihi al-umma, mawjuduna fi ahli sunnati wal jama'a, wa fihim a'lamul huda. Ibn Taymiyyah kenan ya ce a cikin su kuma akwai manya-manyan malamai. Al-a'lam, al-a'lam jam'i ne na ilm, ba alim ba, ko kuma ka ce alam kawai, tuta, amma tuta ta ilimi. Manya-manyan malamai da ka san tuta ba sai an daga kai a ganta ba, to a cikinsu akwai. Asalinsa al'alam ɗin kamar aljabalul kabirul azim, babban dutse da ake hango shine alam, ana ganin sai aka ɗauka aka ba wa tuta suna, an gane ko? Dutse ƙato dogo da yake kan hanya ana hango shine alam, to sai aka ari wannan suna aka ba wa tuta. To sai aka ɗauki wannan sunan shi kuma na tutar aka ba wa manya-manyan malamai masana ilimi, aka ce da su alam. Shine babban malami sai a ce da shi allama. To a cikinsu akwai a'immatul kibar yahtadi yuhtada bihim fi dini, wanda ake koyi da su a cikin addini, kama yuhtada bil jibalil kibari, kamar yadda ake koyi da manyan-manyan duwatsu. Idan ana yin kwatance sai a ce daidai gindin wancan dutsen, idan ka je damansa ko hagunsa ko bayansa nan ne wuri kaza. To al'alamu al'ulama'u ar-rabbaniyuna, manya-manyan malamai, yuhtada bihim, ana koyi da su kamar yadda ake koyi da waɗannan manya-manyan duwatsu da ake nuni da su, yusharu ilaihim bil banan. To a cikin Ahlus sunna akwai masabihud duja, ha fitilu masu haska duhu kenan. Masabih jami'i ne na misbah, fitila ba ita ce take haska abin nan ba. Al-ulama'ul kibar kenan, wanda ilimin su shi yake haskaka Ilimin su shi yake haskaka al'umma. Wa yazulu al-jahlu bi diya'iha. Diya'iha, hasken ilimin su yake koran jahilci. Suna zuwa sai su haskaka wuri, mutane suna koyi da su, suna koran zulumatul jahili. Kamar fitila, wuri da duhu a karam kalla, ana kawo fitila sai ta haska wurin, saboda abin da Allah ya ba su na ilimi. Duk cikin Ahlus sunna. Ulil manaqib al ma'thura, ma'abuta darajoji da aka ruwaito, wal fada'il al madhkura, da kuma falala da aka ambata. Wa fihim al abdalu wa fihim a'immatu ad-din alladhina ajma'a al muslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim. A cikin Ahlus sunna akwai al abdalu. Wannan al abdal ana nufin wato wasu mutane salihai, wato unasun sulaha fil ummati, salihan mutane kuma waɗanda suke ana karɓan addu'a su, sune al-abdal, al-ulama'u as-sulaha'u fil ummati alladhina yustajabu da'watuhum ko du'a'uhum. Da sun yi addu'a Allah yana karɓa, ta dalilin su Allah yake kare wa mutane sharri, ana samun su dan karɓan addu'an su Allah yake jin kayan al'umma. Me yasa aka ce da su abdalu? Daga badal ne, yani idan mata minhum wahidun buddila bil akhar. Ina idan ɗayan su ya mutu, irin waɗannan malaman, Allah baya barin ƙasa ta zamanto babu su, sai dai a ƙarshen duniya can gaba ɗaya da Allah zai turo iska ta ɗebe rayukan mutanen kirki gaba ɗaya. Amma nan al-abdalu ɗin, kun gane ma'anar abdalu? Salihan malamai na ƙwarai waɗanda in sun yi addu'a Allah yana karɓa, wanda su suke haskaka al'umma da jin ƙayin su Allah yake karɓa in sun yi addu'a yake jin ƙayin al'umma. Idan ɗaya ya mutu sai Allah ya kawo wani kuma. Shi yasa aka ce da su al-abdalu. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله. Ahlus sunna a cikin su akwai rijal salihan bayi. Alheri baya gushewa, kar wani yadda ya ce wai babu mutanen kirki. Mutanen da yarhamullahu bi sababihim almuslimina bi barakati du'aihim, addu'ar su ne Allah yake jin kayan musulmi. Amma fa ba lalle sai an san su ba, ba lalle sai suna da tafka tafkan mumbarai ba, ba lalle sai ana ganin su a tashoshi ana kallon su ba, ba sai lalle ana jin su a ƙasar ba. Akwai mutane masu tsoron Allah iyaka, suna gidajensu, su suke yada ilimin aje a yada. Allah ya san da su. Shahara ba tun ke nuna cewa Allah ya yarda da kai ba. Wani Allah zai shahara shi kuma ya kona shi. Wa fihi ma'imatu dini, a cikin su akwai malaman addini ko a'immatul mazahibi, ko ba ka ba ne? Lokaci bayan lokaci, Maliku yayi lokacin sa imam, Shafi'i yayi lokacin sa imam, Abu Hanifa yayi lokacin sa imam, Imam Ahmad yayi lokacin sa imam, Al-Auza'i yayi lokacin sa imam, Sheikhul Islam yayi lokacin sa imam. Haka kowane lokaci kaga imam, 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 imam ana samu. Alladhina ajma almuslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim, wanda musulmi duka sun yi ijma'i cewa waɗannan mutane suna da shari'a kuma suna da ilimi. Diraya daga daraya diri ne, sani. A wurinsu ake neman shari'a. Babban misali waɗannan al'a'immatul arba'a. La niza'a bainal muslimina annahum a'imma. Babu saɓani tsakanin musulmi wanda yake ja wai Imam Malik ba imam ba ne. Dole ka ce Imamu Malik, sai dai shaidanu. Amma duk da haka ne su ma'asumina, ba masu wanda ba sa sabo ba ne a wajen Allah, suna yi. Wa hum at-ta'ifatu al-mansura alladhina qala fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirina la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta taquma as-sa'a. Ahlus sunna suni at-ta'ifatu al-mansura. Malam, babu malamin da ya hidima ga aqida ahlus sunna ya rubutu akan ta, ya faɗi alheri akan ta irin Ibn Taymiyyah. Kalimat ghaliya raqiya, kalmomi masu tsada madaukaka. In kana so ka san waye ahlus sunna, karanta tafi ahlus sunna. Wannan shine tub wato a haƙiƙanin bayanin waye ahlus sunna. Idan wani ya ce ma yana so ya san wai su waye ahlus sunna ɗin nan, to kashi wannan ƙarshen aqidatul wasitiyya din ka loda masa. Sai dai Zai iya yi wa Ahlus sunnan wannan zamanin suna da rauni, ba su ɗabbaƙu da abin da yake faɗa ba, amma dai abin da ake so su zama shine irin wannan. Duk wanda ya ce shi Ahlus sunna ne, to ya kamata ya bi wannan hanyar. Su ne at-ta'ifa al-mansura, jama'a wacce Allah ya taimake ta, al-firqatun najiya, wanda Allah ya taimake ta a cikin 77 ɗin nan ta zama ita ce ta tsira. 73, la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirina. Annabi ya ce ba za ta wuce ba wata da'ifa, wata jama'a cikin al'ummata suna kan gaskiya, su ne zahirina. Me ma'ana zahirina? Zahirina alina, madaukaka, zahirina mansurina, abin samun taimako, su ne suke da nasara akan gaskiya. Allahu akbar. Kamar yadda Allah ce li yuzhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna walau kariha al-kafiruna. La yadurru man khazalahum, wanda ya tabar da su baya cutar da su, wala man khalafahum, dan wani ya tabar da su suna tafiya ana tona musu rami, wannan baya cutar da su, tafiya kawai suke yi. Duk wanda yake da manufa yana da inda zai je. Dan yayi ta gamuwa da rami, zai je Lagos, ya ta gamuwa da rami a hanyar Zaria, sai ya kwana kaucewa rami yake wuce, ya fada ya tsallake ya wuce. In dai taya ta tafi bata fashe ba, ai shikenan. In ma ta fashe a sai wata a dora, sai an je wurin. To haka ake so Ahlus sunna su zama masu haƙuri akan da'awarsu. Akwai matsaloli a hanya da yawa na cikin gida da na waje. Wala man khalafahum, wanda ya saba musu baya hana su yin abu. Ma'ana wai samun saɓani, wani yana saba ma ba zai sa ka daina yi ba. Turaren wuta akar makalla, ga wani misali, turaren wuta yaushe ake jin daɗin sa? Sai an kona shi. Don ka kawo kwalin turaren wuta ka ajiye, ko tsinken turaren wuta ka ajiye shi a masallacin nan, idan baka sa masa wuta ya ƙone ba, bari a ji ƙanshinsa ba. To kai ma haka ba za ka ci nasara a tafiyar ka ba sai ka wahala. Ƙwarai kuwa, sunan rayuwa ne ai. Mu karanta tarihin salaf, sai dai ba ma iya haƙuri. Haka muke, idza masa sharru jazu'a, yani nuksirul jaza. Kyakkyawan misali kenan, duk wanda yake so yayi amfani to yayi haƙuri da matsalolin da zai ta gamuwa da su. Dole ne haka sunnar rayuwa take, ba a yin ta ba a wahala ba. Duk wanda yake so ya samu ɗaukaka, na rantsa da Allah, ba wai a da'awa ba, ko a ofishinka kana so ka zama darakta, kana so ka zama waye, sai ka gamu da matsaloli aqabat. Kana so ka mallaki kaza, kana so kai kaza, sai ka gamu da damuwa. Duk wanda yake tsammanin wai zai kai wani matsayi bai tare da ya samu matsala ba, to gwanda ma ka roki mutuwa ka mutu kawai ka huta, shi fa maka alheri. Ai ƙwarai da gaske, ai ƙwarai da gaske. Ka yadda gishirin tafiya matsala. Namiji shine wanda yake a kawo ya buge ya wuce, a daɗa kawowa ya ture ya wuce, an ce kayi kaza kayi kaza ya kautar, an ce an yi kaza, wani abun a yi magana, wani abun a yi shiru, wani abun kuma wasu ne za su mai da martani, wani abun kuma yau da gobe ne za ta bayyana cewa me ba haka ba. Amma mai gaskiya shine mai tabbata. Amma ba ma iya jurewa, da mun fara sai mu kare, da mun fara sai mu kare, da mun fara sai mu kare. Haka ake mana a ko'ina. So ɗalabul ilmi suna da buƙatar su fahimci juriya. Ku duba rayuwar da annabi ya maka, yan uwa, manta muke, ku duba da Madinan ma da ya zo, Allah ya gama jarrabansa a Makka da kafirai da mushrikai, yana tsallakowa Madina kuma sai aka ɗora masa wanda suka fi su ma sharri, su ne munafukai tsinannu. Inda wancan an raba daga, suna can yana nan, ya san su sun san shi. To yanzu sai aka ce bari a jarrabe shi da waɗanda bai san su ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madinati la ta'lamuhum maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Babban abokin gaba mai wahalar sha'ani shine wanda baka san shi ba. Haka makalla kuna tare da shi baya san ka, wataƙila kana kyautata masa kuma baya san ka, amma baka san ba naka ba ne, kai ka ɗauka naka ne. Ba abu mai ciwo ka shiga ɗaki baka san ba, baka san cewa akwai mutum ba, ka cire kayanka kai tsirara, wani yana makale yana kallon ka. Babu abu mai ciwo Ka shiga guri ka je kai wani abu na barna, ashe akwai kyamara tana ɗaukan ka, sai daga baya zuwa nuna maka yana da ciwo. To Allah yakan iya jarraban ka addini da maki abokin gaban da gashi kuna tare da shi, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi tafiya, ku yi komai, amma yana maka zagon ƙasa. Shi sa nake so mu fahimci wannan. La yadurruhum man khadalahum. Kar mu rinka ɗaukan fassara kawai mu tafi haka. Wala man khalafahum la yadurruhum. Kai ma ma'ana la yadurruhum? Yani la yamna'uhum min as-sayr fi ad-da'wati ila Allah. Annabi yake cewa uzitu fillah wa ma yuda ahad. Hadisin Imam Tirmidhi. Yace ukhiftu fillah, na yi lokacin da aka yi ta tsoratar da ni, aka yi ta firgitar da ni, aka yi ta bani tsoro dan in daina aikin Allah. Yace amma ina aka yi ta cutar da ni dan a hana ni aikin Allah, amma na daure. Ba ga shi yanzu ya zama tarihi ba. So ba a taɓa rayuwa babu asairu, babu asira'u, jayayya tsakanin alhaq wal batil ba. Ba a taɓa yi ba. Sai yana da kyau mu fahimci wannan. Wataƙila Allah zai jarrabe ka nan gaba, su baka masallaci, su baka makaranta, a saka shugaban ƙungiya kaza ko shugaban kaza, to sai ka samu matsaloli. Duk mutumin da ya ce yana tafiya da takalminsa, in ya taka kashin awaki sai ya tsaya ya duba, in ya taka tsakuwa sai ya tsaya ya duba, in ya taka miyau sai ya tsaya ya duba, ya taka kwata sai ya tsaya, zai daɗe bai tafi ba. Amma waye yake sauri? Tattake su yake na wucewa. Ku rinka buga misali. Wani dan uwa ya zo cikin ɗalibanmu nan, ya kafa da'awa a wani wuri, shekarar shekaru shi wahala, an zage shi, an wulaƙanta shi, an yi mai, Allah ya kawo da'awa ta karbu, an samu ci gaba. To kuma Allah ya jarabe shi da gaba cikin gida. Akwai gaba cikin gida, ai ya mamaye abubuwa, komai shi yake yi, in ba shi ba kowa bai iya ba. Dole ana yin haka, kowa haka ake gaya masa, ba wanda ba a gaya masa. Annabi ma ya zo ya yi rabi'a, aka ce wannan rabiyar hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Ya yi rabu, an ce ba dan Allah ya yi ba, ya ware wanda yake so ne. Ai kaza, ai kaza. Dan uwa yake cewa shi gaskiya yana ga wannan abubuwan sun yi yawa, kawai ma dai tunda shi dan Allah yake yi, tunda mutane suna ta nuna suna sha'awar su, ana ganin ya riƙe kaza ne, shi ya haƙura zai bari. Na ce ai ka gama kashe kanka, ai ka ci gaba tafiya, a zo lokacin da za su da kansu su ce sun kore ka, sai ka ce alhamdulillah kun kore ni, bari in je in kafa wani wurin. Haka ake yi. Amma ka gama wahala ka zo ka gudu ka bari kawai dan hayaniyar surutun wani a bayan gida, kawai dan wani yana ta yana maka hasara ko yana ma surutu, ga abin da ka sa gaba wai ka daina wai saboda shi. Yau ai gishirin tafiyar kenan ai. Ka san taki? Taki idan ka ɗauki taki ka sa shi a hannunka ka sa ruwa, sai ya kusa tsinka hannunka. Da hannunka da ciyawar masara ko gero ko dawa ne fi ƙarfi? Hannunka ko? To taki sai illata ka hannunka, amma sai ka ɗauki taki da zafinsa ka zuba wa gero da dawa sai ta yi ƙarfi ta ji daɗi. To shine wai bahaushe yake cewa wai hasada ga mai rabo taki. Ina ba ku wannan a matsayin wato sinadarin tafiyar rayuwa. Wallahi Allah zai iya jarraban ku da abubuwa da yawa. Duk wanda ya sa harkar da'awa, wannan harkar tamu, wannan hanyar tamu ta ustazai da ustazanci, tana da wahalar sha'ani, ba ta da daɗi, kuma ba a yabon mutum sai ya mutu, kuma ba a ganin amfanin mutum sai bayan ya mutu. Kaɗan ne za su faɗi alheri a kanka kana raye. To wannan tuntuɓe, wannan rami, wannan ƙulle-ƙulle, wannan waye, wannan menene, ka zuba musu ido, ka nemi taimakon Allah, ka rage bacci kurum. Wallahi sai dai ka kana haɓaka. Ha shuka za ka zo kai ka shuka masara, idan Allah ya tashe ta da ƙarfi, tana da 'yan adawa, abokanan gaba a ƙasanta, ciyawa ta tsiro, karangiya ta tsiro, wane ne ta tsiro, ita ma so take sai ta iso ta ba. Amma haka masarar nan za ta rinka tashi, tana tafiya, tana tafiya. Idan ta fidda kanta, sai mai gona sai zo ce bari ya taimaka mata, ya nome wannan ciyawar, ya ta kifa ta. Idan ya kifa ta, waɗannan abokanan gaba nata su ne za su zamanto mata taki.
Haka ake. Akwai mutanen da wallahi wallahi sai dai su zamanto maka takalmin da zaka take su kai gaba, amma idan ka bar su, in ka iyale su, to za su kashe tafiyar, su kashe ka, an yi asara. Kun fahimci karatun nan? Wani zance ne a cikin zance, kuna da ganewa. To duk wanda yake da harka a gabansa sai ya haƙuri hatta ta kuma sa. Ibn Taymiyya ce fa nas'alullah al'azima an yaj'alana minhum. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya samu a cikin su. Ka ji fa, wai Ibn Taymiyya yake cewa wai Allah ya sa su a cikin su. Eh, mu muna ganin Allah ya sa shi a cikin su, amma roƙo yake Allah ya sa mu a cikin su. Wa Allah ya ziga qulubuna ba'da idh hadana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kada Allah ya kautar da zukatanmu bayan ya shiryar da mu. Wa an yahaba lana min ladunhu rahmatan, kuma muna roƙon Allah ya ba mu daga gare shi rahma. Innahu huwal wahhab, dan ku shine mai bayarwa. Wallahu a'lamu, Allah shi fa kowa sani. Duk wannan ilimin da ya bayar sai mika ilimi sani ga Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ƙarshen wannan littafi kenan na al-aqidatul wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ana usikum bi taqwallahi wa ittiba'i sunnati wa tadris hadha al-kitab liman yastahiquhu. Ɗalibi na ƙwarai shi ne in ya karanta littafi to yana zuwa ya je ya ta muraji'ansa, shi ma ya ƙoƙarin ya je koyar da wani. Da koyar da wani za ka yi karatu, da ilmantar da wani ne ilimin ka zai zauna. Da abin da ka bi shi ka karanta ka koya wani yana da albarka, yana zama. Yanzu dai wannan mun kammale shi, yaushe muka fara karanta? 21 ga wani wata? 21 ga watan 11 shekara ta 2015. Yanzu muna nawa? 27 ko 8? 27 ga watan nawa? Ga watan uku shekara ta 2016. So Allah, abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada a cikinsa. Na kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin fahimta ko kuma rashin ganewa, Allah Ubangiji ya yafe mana, ko kuma Allah ya ba ku ikon riƙe shi da fahimtarsa da aiki da abin da ke ciki, kuma ku je ku karantar da shi ga waɗanda suke ƙasa da ku a makarantunku, a masallatanku, a wuraren da awarku, don ku yada ilimi. Kuma shi amfanin littafi a karam kalla, in ka karanta shi ka san sirrinsa. Yanzu kaga littafi ne ɗan ƙarami da yana ɗauke da alkhairai. Idan kana neman bayanai akan sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, sifofinsa da sunannikinsa, ka duba ayan da muke ta karanta sai da muka gaji da karanta su, da bawan Allah ne ka kawo su, to sai ka koma nan. Sannan kana son bayani da ya shafi harkar aqidar Ahlus sunna a dunkule da manufofi na Ahlus sunna da khasa'is na Ahlus sunna, to kaga sai ka shiga wannan littafin, zai ce maka in ka bi sharhi kuma malamai za su ta dora ka hanya yadda za ka fahimci wasu abubuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Akram kallahu, akwai littafin na yanzu complete recorded a cike? Ha? To da Allah muna wata dabara, saboda muna yin karatun nan wani lokacin yau da gobe ayyuka suna yawa sai su zo su bata. Idan an yi littafi irin wannan ɗalibai suka karɓa ko ajiyewa ma mutum ya je idan kai ya zo ya bata. Akwai wannan su ha'iya ra'iya da waye-waye da muka ta yi wanda bai fi darasi uku huɗu ba, sai a zo a nema, sai a zo a rasa. Su a samu shi dan wa Abdullahi gashi nan shagon wanda watakila ya yi fashi karatun littafin bai zo ba, komai an ɗauka, komai duk abin da makaranta a ciki akwai shi a ɗauke. Watakila za ka karantar da shi ga ɗalibanka, wani abin sai ya tsaya maka, jinsa yana taimaka. Ni da nake muku karatu ɗin nan ina da kasussuka na malamai wanda suka karanta da Bulugul Marami ko wannan littafin ko Muwadda ko waye. Ina samu lokaci ina zama in ji ko in sa a mota in ji, ni ma dan in karu abinda ban sani ba in karu, in zo ni ma in gaya muku karu. To ɗalibi mai dabara shine yana ƙoƙarin ya amfana da na gaba da shi. Sau da yawa nakan zo zan yi tafsiri na Alƙur'ani dan karantawa in fassara na sani, amma ina buƙatar in saurari wani na gaba da ni ya fassara. Nakan ɗauki ƙasar ɗan Malam Jafar in sa na ji, In ji ya fassara ayar shi a uslubinsa, ni kuma in ji na ya na yi, sai na gyara saboda yana gaba da ni. Haka ake yi. Ko in samu wani malami cikin masu yin tafsiri da Larabci, in ji shi kuma yayi tafsiri, sai in karanta Ibn Kasir, ya wadatar Ibn Kasir, amma sai na buƙaci bari in je in duba Qurtubi, shi kuma me ya ce. Abun mamaki, sai ka je ka samu wata fa'idar da Ibn Kasir bai kawo mata ba, akwai ta cikin Qurtubi. To haka ake yi. Amma mutum ya zo ya zauna ya ɗauki littafi yana karantarwa, baya sauraron wani na gaba da shi yayin. Akwai kalmar da wallahi zaka zo kai ka fahimce ta kaza ne, kana fassara ta kaza, sai kaga kuma ba haka ake fassara ta ba. Ko Bulugul Marami din da nake gani, ko Riyadu Salihin nan, in akwai wani malami da ya karantar da shi, to kai ƙoƙari ka dan sa ka ji. Ai ilimin ba ƙarya ba ne, ba alfahari ba ne. Ai shi malami, wai waye malami? Mai iya bincike, ya je ya jiyo na wani ya riƙe, shi ma ya zo ya ƙara da nasa. Ai shine malami. Ba wai malami shi shine zai zo ya zauna kuri ya kumbura akan kujera, abin da ya ga dama ya ta gaya mutane, abin da ya fahimta shi zai gaya mutane. Ba shi ba ne, ba shine malinta ba. Kuma me yasa aka ce ayi research, bincike? Me research? Ha? Bincike, ana zuwa a yi binciken abu dan ka ga na gaban ka waye yi. Wai idan za a ce wai kai research a jami'a, sai a ce ana so ka yi empirical research, ka je ka yi bincike, ka je ka yi interview, ka je ka raba questionnaire, ka tattauna da mutane, dan ka zo da me? Dan ka zo da abin da yake a samu accuracy a cikin abin da kake faɗa, dan ya zama ba kai kaɗai ka faɗa ba, ga hakikanin abin da yake. Amma da yawa yan uwa ɗaliban ilimi, mutum yana gani ya iya Bulugul Marami, ko ya iya Umdatul Hakami, ko ya iya Aqidatul Wasitiyya, ko ya iya kaza, sai je ya zauna, ba dai fassara bace ba, wani ya zauna kawai sai je karanta mutane. Ba haka ba ne. Allah zai iya jarrabar ka sai ka fassara wani abu shekara 5, sai daga baya ka ji ƙasar ɗin ka ji ba daidai kai ba. So yana da kyau mu yi ƙoƙari mu rinka amfanuwa da na wani. A yanzu wannan littafin namu ne, ina ce na wani ne, ba gashi ba, duk na mutane ne. Wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan ma na wane ne, wannan ma na wane ne, kuma su ɗin ma duka na wanen suka ɗauko suka saka. Yanzu Tirmizi, ai hadisan ba nasa ba ne, tattaro waye, riwayar Abu Huraira da waye ya hada, sai ya sa masa suna littafin sa. Imam Malik mai Muwadda, shi ma ba hadisansa ba ne, zuwa ya je ɗebo ya ɗauko ya zo ya ɗora mutane. Shi ma Ibnu Taymiyar ayoyin da hadisai da ya kawo da maganganun malamai, ai ba nasa ba ne, ai karanto waye. To da haka mutum yake zamantowa mai ilimi, alladhi yastafidu bi ghairihi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wani sati insha Allah ta'ala sai mu dora mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.